Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Abdulrahman Dan Hassan shine zai ja baki a Sheikh Dahiru Usman Bauchi zai fasara a kan ƙwallon. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Ubangiji ya ci gaba da yin bayanin minalil kitabi ummatun qa'imatun ɗin nan yatluna ayatin lahi ko yusari'una fil khairati, mutanen kirki waɗanda suke gaggawa cikin aikata ayyukan alheri. Wallazina su ne idza fa'alu fahishatan, wato su muttaqinan nan da aka ce an shirya musu aljanna. Idza fa'alu fahishatan, in suka aikata mugun aiki wanda ya shafi sha'awa ko zina a'udhu billahi, ko abin da yafi zina muni liwadi a'udhu billahi, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka cuci kansu ta kowace hanya a cikin hanyar sabon Allah, domin sabon Allah cutar kai ne. Tunda bayanan mun karanta wa ma zalamahum Allah walakin anfusahum yuzlimuna, duk wanda ya shiga wuta ba wanda ya cuce shi, shine ya cuci kansa. Aw zalamu anfusahum zakarullah, sukan tuna girman Allah, zakarullah fastaghfiru li dhunubihim, sai su nemi gafaran Allah saboda waɗannan zunubai da suka aikata. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, sun san ba mai gafarta zunubi banda Allah. Banda Allah wa yake gafarta zunubi? Babu, sai Allah shi kadai. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru, ba sa zama akan zunubi su ki tuba. Mutum ya doge akan zunubi ya ki tuba mugun abu ne, alama ne na shakawa. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna, alhali sun sani, sai dai bi jahalatin. Wallazina yana daga cikin su waɗannan waɗanda aka lissafa halayensu, waɗanda suke masu tsoron Allah nan wanda aka shirya aljanna domin su. An faɗi dai halayensu cewa in suka yi zunubi sukan nemi gafaran Allah, ba sa zama akan zunubin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin riwayar da Abubakar ya riwaita. Abubakar tun da shekara sun zauna da annabi fiye da shekara 40, shine ya kamata ya rawaici hadisai masu yawa, amma saboda tsoron kada ya ƙara wa annabi, kada ya rage masa, sai ya zama hadisinsa ɗan kaɗan ne. To amma in an same shi akan yi matuƙar dogara da shi don ya zama zinariya a cikin hadisai. Abubakar ya rawaici ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Dukkan hadisansa 140 ne da biyu ko 140 zuwa da shida, amma wannan yana cikin su, ma asarra man istaghfar walau ada fil yawmi 70 marra. Duk wanda ya zunubi ya tuba, ya sake komawa cikin zunubin ya tuba, ya sake komawa cikin zunubin ya tuba, Ko da rana ɗaya sau 70 ne, Allah zai rubuta shi daga cikin waɗanda suka tuba, ba zai rubuta shi akan waɗanda suke almusirruna ala zambi ba. Saboda haka tuba, ai ta tuba, ai ta tuba. Irin maganar da jahilai suke faɗi, ni ba zan yi tuban muzuru ba. A to za ka yi wa Allah rashin kunya? Ni ba zan yi tuban muzuru ba, na san ba zan iya bari ba, don me zan wa Allah ƙarya in ce na tuba? A'udhu billahi. Mai yin wannan ba shi da hankali. Allah ne za ka yi wa haka? Ka ce masa ka tuba mana. Rashin ƙarfin ka in ya sake mai da kai kuma ka sake tuba, rashin ƙarfin ka in ya sake mai da kai ka sake tuba. Shi imanin mai ƙanƙanin imani kamar tafiyan yaro ne, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, ya tashi ya faɗi, har lokacin da ya ƙarfi. Tuban nan, tun da an ba mu tuban nan, kada ya wasa da tuba. Walam yusirru ala ma fa'aluhum ya wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum zakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, banda Allah ba mai gafarta zunubi. Walam yusirru, ba sa dawuma ala ma fa'alu kan mugun laifi, wa hum ya'lamun, alhali sun sani. Wato rashin sani, misalin mutum a wurin ya koma wata bakunta, yana zaman bakunta ne, ya baro ƙasarsu saboda wasu dalilai, sai aka ce ga wata mace ita ma daga wajen ƙasar ku take, shikenan suka yi magana, sai suka shirya suka yi aure. Ashe bai sani ba kanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ko kuma uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko kuma ƴarsa ce ma. Shikenan sai aka yi auren ba sani, shi bai sani ba, ita bata sani ba. In sun ƙare zaman su ba wani zunubi a kansa. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, alhali sun sani. Amma in mutum ya aikata zunubi akan bai sani ba, bai san zunubi ne ba, wannan ba za a kama shi da shi ba, domin sai a rubuta cikin kuskure. Kuskure ko yana daga cikin abubuwa guda uku wanda manzon Allah ce Allah ya ɗauke wa al'ummarsa. Yana ce rufi'a an ummati salasun, al-khata'u wan nisyan mastukrihu alayhi. Abinda al'umma ta suka yi cikin kuskure Allah ya yafe musu, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Abinda suka yi cikin mantuwa Allah ya yafe musu, saboda rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Abinda wanda ya fi su ƙarfi ya danne su suka yi da ƙarfi, Allah ya yafe musu, saboda illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman.
Na'am.
Walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamuna kenan. Duk abinda mutum ya aikata cikin zunubi amma akan bai sani ba, sai a ɗauke shi kuskure kuma Allah zai yafe masa. Cewa wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, banda Allah ba mai gafarta zunubi sai Allah shi kadai, banda Allah ba mai gafarta zunubi. A zamanin mulkin Harunur Rashid, sarki ne na duk duniya gaba ɗaya, sarkin Abbasiyawa. To akwai Buhulul, wani mutum wanda yake bawan Allah, wanda bai mai da duniya wani abu, bawan Allah. Sai suka gamu da shi, ana yin magana ta dariya da shi. Da suka gamu da shi yana cikin dawakinsa da girman sarautarsa, ya gamu da shi, ya ce masa sannu Haruna, sannu Haruna. Ya ce a ya ana kira na Amirul Muminina, ana kira na khalifa, ka ce min sannu Haruna, sannu Haruna, baka san ni sarki ne ba? A ce ai ban sani ba, ina ko so in sani. Baka san ni sarki ne ba? Ce ban sani ba, ina so ko in sani. Ce to duk abin da ka ya zo bakin ka faɗe shi, ko menene na baka goman sa, komi, dan ka san ni sarki ne. Yace ba goma ba, ni ɗaya kawai nake so, ka gafarta min dukkan zunubaina nake so. Bana ba wai komi goma komi goma ba, ɗaya kawai nake so, dukkan zunubaina ka mun gafaran su in san kai sarki ne. Sai ce a'a, ai maganar na kan harkar duniya ne, ba wai na lahira ba. Yace a'a, duniya kam mai ita ma gashi nan ban roƙe shi ita balle kai da baka da ita.
Wallahi.
A cikin nufin Allah. Maganar duniya kan mai ita ma gashi nan ban roƙe shi ita balle kai da baka da ita. Bayin Allah. Ulaika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أولئك waɗannan muttaqinan nan da aka sifanta su kamar yadda aka sifanta su a Bakara, an zo nan ma an sifanta su, an sifanta su kuma a cikin wannan sura. To waɗannan ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, waɗannan mutane sakamakon su a wurin Allah magfiratun, Allah zai musu gafara.
Za su samu gafara daga Allah ubangijinsu, ya maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu. Bayan gafara kuma Allah zai shigar da su aljanna. Aljannan nan dai da ka sani, gidaje masu kyau a cikin gadina mai kyau wanda yake da magudana guda huɗu, ga na ruwa, ga na nono, ga na giya, ga na zuma, suna gudana a cikin gidan, ba sa ɓaci, ba sa ɓata wuri, ba sa ɓata shimfiɗa, ba sa ruɓewa. Wannan gidan wanda yake da mata yadda aka sifanta ɗin nan a baya, to Allah ya ajiye musu wannan jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki, babu tsoro ba bakin ciki, ba za a kore su ba, ba za a ba su tsoro ba, ba za su tsufa ba, rashin lafiya ba zai same su ba, kuma suna da duk abin da rai yake so, ma tashtahi lanfusu wa talazzul ayun wa antum fiha khalidun. Allah ya samu daga ciki. Ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Haba, wannan shine fa ya kamata mutum ya nema, madalla da irin mutum ya yi aiki mai kyau ya samu sakamako mai kyau irin wannan.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. An shigar da waɗannan ayoyi ne da ayan riba da ayoyin sakamakon waɗanda suka ji tsoron Allah da halayensu, don a dawo a koma kan maganan yaƙi wanda ake ciki. Dama ana cikin maganan yaƙi da annabi ne, sai aka ajiye aka koma akan masu yaƙi da Allah, masu cin riba. To maganar ta jawo mana cin riba kuma zai kawo maganan infaki, domin nafaka tana rataye ne da kuɗi. To yanzu za mu dawo kan maganan yaƙi. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Ya ku jama'an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tun sahabbansa waɗanda suke tare da shi har waɗanda suka biyo baya har yanzu har mu ɗin nan har waɗanda za su zo, abubuwan da ake karanta muku fa ya ishe ku wa'azi. Qad khalat min qablikum sunan, haƙiƙa hanyoyi iri-iri, tarihi iri-iri, yanayi iri-iri an gaya muku. An gaya muku ayyukan mutanen kirki, an gaya muku sakamakonsu. An gaya muku ayyukan mutanen banza, an gaya muku sakamakonsu a duniya da lahira. In an kissanta maka kissar Annabi Nuhu, za ka ji an ce aghraqnahum ajma'in. In an kissanta kissar Annabi Hudu, za ka ji ahlaknahum. In an kissanta kissar Annabi Salihu, kafiransa, za ka ji ahlaknahum, fakazzabu fa ahlaknahum. To in ka ji waɗanda suka gaskata anjaynahum, waɗanda suka ƙaryata kuma an ce ahlaknahum, to wannan ya ishe ka wa'azi. In ka ƙaryata kana tare da halaka. Haka aka yi a zamanin da kuma haka ake kai yanzu. In ka gaskata fa anjaynahum, Allah zai tsiratar da kai duniya da lahira. Haka yi a zamanan da kuma haka ake tafiya a kai, haka ne hanyoyin Allah. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi, ku yawo a bayan ƙasa mana, ku je Sham, da yake garin ku Makka babu annabawa, ku yawo ku je Sham, ku ga garuruka mana yadda aka yi, wa bi'rin mu'attalatin wa qasrin mashid, ku ga rijiya ba kowa sai kango sai kuma yaya aka yi a nan? Ai waɗansu kafirai ne suka ƙaryata annabawa aka halakar da su, shine wannan. Ku je ku gani mana, fanzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin, ku je ku duba ƙarshen masu ƙaryata annabawa, yaya ƙarshen su ya zama, ai ƙarshen bashi da kyau.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. Waɗannan ayoyi da ake karantawa da bayanai ya isa bayanun linnasi. Ma'anan bayani da larabci, idan wani abu ya rikitar da mutum ko ya rikitar da mutane, ce dakata a yi maka bayani, ko ku dakata a yi muku bayani. Bayani kullum yakan zo ne bayan an rikita, hankali bai kama wani abu ba, to shi ne ake yin bayani.
Wannan abu ya isa bayani ga mutane waɗanda hankalinsu yake rikicewa akan lamarin annabawa ko lamarin tashin kiyama ko kuma sakamako. Bayanun linnasi wa hudan, shi wannan Alqur'ani littafi ne na shirya, mai shiryar da mutane. Wa mau'izatun, kuma kissoshin da suke ciki sun ishi wa'azi wa dukkan mutum mai tsoron Allah. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa mau'izatun lil muttaqin. Ya ishi masu tsoron Allah wa'azi shi wannan Alqur'ani, kuma bayanin da yake yi ya isa ya wayar da kan kowa, kowa ya gane dama ya gane hagu. Kuma wannan wanda ya riƙe shi duka ya riƙe shiriya. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, har zuwa la'allakum tahtadun. Wannan ya isa shiriya. Wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ya ku sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda kuka sha wahala a Uhudu, a Uhudu an sha wahala, sahabbai guda 72 sun yi shahada, mutane sun sha raunuka, har manzon Allahnmu yana cikin waɗanda suka sha raunuka ɗin. Yana cewa wala tahinu, don kun ga irin wannan, wala tahinu, kar ya sanya muku raunin zuciya, ku daure ku sa ƙarfi, ya yi amanu isbiru wa sabiru wa rabitu. Wala tahinu, kada ku yadda ku yi rauni, wala tahzanu, kuma kar ku yi baƙin cikin ƴan uwanku waɗanda suka yi shahada, ko ƴan uwanku wanda suka ji ciwo, ko kuma karyewan yaƙi. Duk wannan ba haka ba ne. Wa abun, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Dama yaƙi shan ludayi ne, wata rana na waɗannan, wata rana na waɗannan, inda a duniya ne, jan guga ne. In kafirai ne suka kamar sun ji daɗi, to an yi musu istidraji ne. Muminai in an yi musu nasara, dama suna cikin nasara ne ai. In ko sun samu wahala irin wannan, to an yi musu wannan ne adaban ba gadaban ba. Su ko kafirai in wahala ta same su a kullum, dama an yi musu ne gadaban ba adaban ba. Dama sha'anin su ne su an sakhida Allahu alaihim. Afaman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhadin min Allah. Dama su waɗannan muminai sun ɗauki hanyar yardan Allah. Idan wani abu na wahala ya same su, to sun yi wani abu ne aka ladabtar da su. Kafirai dama sun ɗauki hanyar wahala, hanyar fishin Allah. In sun ji daɗi, to maƙwabtaka da waɗanda suka ji daɗi ne, zaman duniya tare da mutanen kirki, shi yasa suka ji daɗi. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. Dama mai arziki ko mai sarauta in yayi wa baƙinsa ziyafa, to baƙin sai sun ci ya saura, waɗansu mutane ma sai sun ci ya saura, har an zubar karnuka ma sun ci. To in kafirai sun ji daɗi a duniya, dama ziyafa suka samu, an yi wa muminai ziyafa ne suka samu saboda maƙwabtaka. In kuwa sun sha wahala, dama wahala kayan su ne, tunda suna cikin fishin Allah. Muminai ko in sun ji daɗi, dama daɗi kayan su ne, an shirya musu shi duniya da lahira. In ko sun sha wahala, an ladabtar da su ne don a nuna musu ba iyakarta kenan ba, lahira shine iyaka, nan duniya ba iyaka ba ne. Dole wata rana ka ji daɗi, wata rana ka sha wuya. Wala tahinu wala tahzanu, kada ku yi rauni, kada ku yi baƙin ciki. Wa antumul a'launa, kullum ku ne a sama. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayaini wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi azabin min indihi aw bi aydina fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Wato idan an kara yaƙi tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, waɗannan suna yaƙi saboda Allah fi sabilillahi, wannan suna yaƙi fi sabilit taguti. To idan musulmi suka samu nasara, to sun samu ɗaya daga cikin abubuwa guda biyu wanda aka shirya domin su. Sun samu ganima, sun rage mugun iri, kuma sun ɗaukaka kalmar musulunci. Idan kuma kafirai ne suka yi nasara a kansu, wato yaƙinsu ya karye, suka kakkashe su, shikenan sun huta da wahalan zaman duniya, sun koma sun samu shahada. Banda shahidi ba wanda yake murnan dawowa duniya.
Wai ya ji daɗin mutuwan nan, ina ma ya sake komawa duniya ya sake jin irin wannan daɗi da ya ji a wannan lokacin mutuwa. Shi shahidi daɗin mutuwa yake ji. Kuma shahidi ba wanda ya mutu a wurin yaƙi kaɗai ne shahidi ba. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je gaida sahabinsa ba lafiya, sai ya tadda gidansa ana kuka, sai ya same shi bai mutu ba. Sai ce, "Don me kuke kuka? Ai bai mutu ba, don me kuke kuka? Ku bari mana sai ya mutu tukuna in za ku yi kukan ma." Shikenan ko sai ya mutu. Sai yarsa ta fashe da kuka, tana kuka, manzo Allah yana ba ta haƙuri, "Ki haƙuri." Tace, "Ya Rasulullahi, ba wai ina baƙin cikin mutuwarsa ba ne, mutuwa da yayi a gida, yayi mana mutuwar mata, ya mutu mana a gida, shi nake baƙin ciki. Mazajenka a wurin yaƙi tare da kai suke zuwa su yi shahada, sannan shi ya zo ya mutu mana a gida a cikin mata da yara, shi ne nake baƙin ciki." Manzo Allah ce, "Ki haƙuri, ai ba mutuwa wajen yaƙi kaɗai ne ba shahada." Ya lissafa mata wajen abubuwa guda takwas. Wanda ya mutu a man qutila duna dinihi fa huwa shahidun, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, al-ghariqu shahidun, al-hariqu shahidun. Ya ta lissafa abubuwa, ce duk mutumin da aka kashe shi akan dukiyarsa yayi shahada, duk wanda aka kashe, balle wanda aka kashe akan addininsa, wanda ya mutu wajen neman ilimi ya samu shahada, wanda ya mutu a cikin gobara ya samu shahada, wanda ya mutu a cikin nitsewan jirgin ruwa in musulmi ne ya samu shahada, wadda ta mutu a wurin aihuwa ta samu shahada. Ya lissafa mata wajen abubuwa guda takwas. To amma wanda ba za a yi masa wanka ba, ba za a sa shi a likkafani ba, shine shahidi mutaraki, wato wanda ya mutu a fagen daga. Shi kam ahya'un da ransa, wa zai wanke wanda yake da rai? Wa zai sa wanda yake da rai a cikin likkafani? Haka kawai za a yi masa jana'iza ba.
قرح فقد مس القوم قرح مثله.
Wa antumul a'launa, ku ne a sama kullum, in kuntum mu'minina, tunda yake ku mu'minai ne.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Abin da yasa nace kar ku yi rauni, kar ku yi baƙin ciki. Me zai sa ku yi rauni? Me zai sa ku yi baƙin ciki? Ku na Allah ne, kuna tare da Allah. Ga waɗanda suke yaƙi saboda shaiɗan ma bara sun sha wahala, an kashe musu mutum 70, an raunata musu wasu mutane, an ɗaure musu mutane 70, amma duk da haka ba su daddara ba. Kun gani bana sun dawo kamar ba a yi musu komai ba, saboda ƙarfin zuciya na shaiɗanci. To wanda yake da ƙarfin zuciya na shaiɗanci, ko an kashe masa mutane ko an ji masa ciwo, baya damuwa da abin da yake yi, balle ku masu yi saboda Allah. Qatalakum fil janna wa qatalahum fin nar. Su suna yaƙi ne saboda shedan. In an kashe musu mutane, mutanen ƴan wuta ne. Ku kuna yaƙi saboda Allah, in an kashe muku mutane, mutanen ku cikin aljanna. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun misluhu. Idan raunuka kuka samu a jikunanku, kun sha wahala, kun sha raunuka, an sassare ku, an sassoke ku, an ji muku ciwo, waɗansu sun mutu, wato raunin jiki, rauni wanda aka yi wa jiki da rauni wanda aka yi wa zuciya. Wanda aka kashe masa ƴan uwansa dai ko ba a taɓa shi an masa rauni a zuci, wanda kuma aka ji masa ciwo aka kekketa jikinsa. To in kun gamu da wannan, faqad massal qawma qarhun misluhu, ai su ma arnan kafirin ai irin wannan ta same su, an kashe musu mutane, an ji musu ciwo. Faqad massal qawma qarhun misluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka zaman duniya yake, wata rana a ba waɗannan, wata rana a ba waɗannan. Idan aka ce kullum aka kara tsakanin ƙarya da gaskiya, gaskiya ce da nasara, gaskiya ce a sama kullum. In aka ce kullum faɗa tsakanin musulunci da kafirci, musulunci ne da nasara kullum, shine ɗauka a kullum, to ai babu takalifi kenan, ba yi takalifi ba kenan. Dole a bakatar, dole a bakatar. Wanda yake kan gaskiyar a wahal da shi, a wahal da shi Har na kan ƙarya ya yi murna, ya ji daɗi, gobe ma ya samu ƙarfin zuciyan taɓa shi. Amma in aka ce kullum suka taɓa shi, mai ƙarya ne zai wahala, mai gaskiya ne zai ji daɗi, shi kenan wannan ba takalifi kenan, ba imanin ai. Gani na zuci, ganin zuciya shi ake kiransa imani, amma gani na ido ai wannan ba imani ba ne, mushahada sunansa. Kullum da aka yi yaƙi musulmi ne zai ci nasara, shi ne zai ji daɗi. Kullum aka yi addu'a za a halakar da kafirai, za a halakar da azzalumai, kullum aka, a ba haka ba ne. Wata rana a karɓa, wata rana a bakatar, saboda a samu taklifi, imani ya samu wurin zama. In ba haka ba, ina za a gane mai imanin gaskiya da mai imanin ƙarya? To saboda haka, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi, ko muka yi muku wannan ne adaban, su ko muka musu irin wannan ghadaban saboda fishi. Wal ya'lam Allahu allazina amanu, don Allah ya nuna muku ku da kanku ku san muminai, wanda ya haƙuri ya jure aka ji maganganu masu daɗi a bakinsa, kamar Nadru wanda yake ammin Anas ibn Malikin ne. Sai da aka ihu an kashe Muhammadu, ya ce to sai me? Muhammadu shine Allah mu, don an kashe Muhammadu sai mu daina abin da muke yi? Ai saboda Allah muke yi, ai Allah yana nan da ransa, sai me? Sai me? To kaga wannan an fito da magana mai kyau kenan a zuciya mai kyau. Wani kuma sai ya ce ihu jama'a, laysa lana min al-amri shay'un, ina nasarar da aka ce wai muna da nasara, ina cewa muna tare da Allah, ina yake? Laysa lana min al-amri shay'un, ba mu da komai, alƙawarin da aka mana, ma wa'adallahu wa rasuluhu illa ghurura. Duk alƙawarin da Allah ya mana da annabinsa, ashe duk magana ne kawai, maganan ba na gaskiya ba ne. To kaga wanda aka ji wannan magana a bakinsa ya yi daidai da wancan, amma kuwa masallaci ɗaya suke sallah.
Allahu akbar.
Dukansu musulmi ne. In ba yi wannan ba, yaushe za a fito da wannan abin da yake ɓoye zuciya?
Babu da. Na'am.
Kar ka tambayi wahalolin da suka same shi kamun ya zama katako gogagge mai kyau. Kar ka tambayi wahalolin da suka same shi kamun ya sai kai haka ya fi ƴan uwansa.
Na'am.
Lokacin da aka sare gindin itacen tumba din, daga nan aka soma samun bala'i, har aka kai yadda ya zama katako gogagge, ba abin da bai sha ba na wahala kamun ya zama gogaggen katako mai kyau ana sha'awarsa, inda ya fi sauran ƴan uwansa itace. Wahala ya sha kamun ya kai haka. In ka ga zinariya a wuya an yi ado da shi, ko ka gan shi a kanti ana tallansa, to kar ka tambayi wahalan da ya sha na wuta da duka kamun ya zama haka. To saboda haka ne, law yamassu nudara hunun minan nari lamakhtira lin nudari silau. Aka ce da wuta tana azabtar da zinariya da azurfa, da maƙeran farfaru ba su zaɓi sa zinariya da azurfa a wuta don su yi sana'a, su yi abin wuya, su yi abin kunne, su yi abin ado ba. Wahal da muminai wannan ai tace su ne. Wato haka sojoji, in ba sojoji ƙasa ba ta zaman lafiya, in ba soja ƙasa ba ta zaman lafiya. Shi kuma soja ko ba yaƙi sai ya je daji, ya yi rawan daji, ya exercise, saboda kar ya zama kamar mutane, wata rana in an yi gudunmawa ya rasa abin da zai yi.
Allahu akbar.
Dama mazaje haka suke, Allah yakan horar da su ne don ya zama in an ji daɗi ma na Allah ne, in an sha wahala ma daga Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muka fito kuma daga wurin Allah za mu koma, ba wani abu. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. Kuma a cikin irin wannan ne ake fitar da shahada, ake samun waɗanda su samu muƙamin shahada. In ba yaƙi an yi haka ba, ina za a samu muƙamin shahada? Sai dai wata falala wanda take samun mutum a gida, kamar ta wancan dattijo da ya mutu aka ce a yi haƙuri ɗin nan. To in ba haka ba, ina za a samu shahada? Lokacin da aka yi yaƙin Badar da aka samu shuhada'u, wasu sahabbai da su je yaƙi ba sun ce, kai, ina ma za mu samu wata rana mun ma irin wannan ta Badar, mu samu abin da shuhada'u Badar suka samu. To gashi nan an samu. Wa yattakhidha minkum shuhada wallahu Allah la yuhibbu zalimina, baya son kafirai azzalimai masu hana bauta wa Allah.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Kada ku yi tsammanin Allah yana son su ne shi yasa suka samu wannan irin yar nasara da suka samu. Allah ba ya son su, azzalumai kafirai. Waliman sallahu allazina amanu, Allah ya yi wannan ne don ya tace muminan kirki na gaskiya, wa yamhaqal kafiri ne shafe kafirai kuma. A gane kafirci ya fito a fili a shafe shi, a imani ya fito fili a karfafe shi.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ Aha, da kuna zaton kawai da kun je kun zo musulmi ce shikenan ku zauna lafiya a duniya, an ajiye muku aljanna ba wahala sannun ku. Ai ba haka ne ba, dole sai kun sha wahala, musamman ma wanda ya ce shi mumini ne. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna hum la yuftanu. Dan yaji kunya, Ubangiji ya ce yake ce ma inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwabun. Kai, mun samu bawa, wannan bawa mun jarraba shi ta ko ina muka same shi mai haƙuri ne, ba dalla da shi, shi mutum ne mai komawa ga Allah. Kuma wannan kar a ce duk wanda ya shiga musulunci sai ya gamu da jarraba irin wannan, balle musulunci ya bakin jini. Sai aka kawo Annabi Dawud da abin da aka hore masa, aka kawo Annabi Suleiman da abin da aka hore masa, su ma sai aka yabe su aka ce ni'mal abdu innahu awwabun. Yadda aka yabi abdun sabirun, haka aka yabi abdun shakirun. Wala tahinu wala in yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithlu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas wa liya'lama Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada wallahu la yuhibbu adh-dhalimin wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu wa yamhaqa al-kafirin. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم؟ Kuna tsammanin kawai za ku shiga aljanna ne kawai babu wani bala'in da ya same ku, ba jarraba ba komai, ku zauna lafiya a duniya, ku mutu lafiya, ku shiga aljanna? A'a, ai sai na jarraba ku kamar yadda ne mutan da, kuma sai na yi muku. Sai dai mu ta roƙon Allah luɗufi, Allah kai mana luɗufi, Allah kai mana da sauƙi, kuma ya ba mu jurewa, kiyaye imanin mu. Am hasibtum walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Ai sai Allah ya jarrabe ku ya nuna wa mutane wane ne wanda zai yi haƙuri ya tabbata akan horon Allah, in jihadi ne ma ya yi jihadi, in rashin lafiya ne ma ya jure, sannan kowa ya gani ya tabbata shi Allah kan ya riga shine alimun bi zati sudur, ya sa abin da kowa ya kunsa.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. حقيقة ولقد كنتم تمنون الموت. Ai lokacin da aka yi yaƙin Badar da shuhada'u suka samu daraja, domin su ne daraja ta farko a duniya bayan Annabi da Abubakar. Bayan Annabi da Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da waɗannan guda shidan nan da suka biyo baya, to mutumin Badar shine babba a cikin daraja duk gaba ke ɗaya. Da lokacin da aka zo raba albashi ma haka aka tafiyar da albashin, mutumin Badar nasa daban, mutumin Bai'atul Ridwan nasa daban, mutumin Uhud nasa daban, kowa nasa daban. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu, ai da kuna gurin kuma ku mutu a wurin yaƙi yadda shuhada'u Badrin suka yi shahada a wurin yaƙi. Walaqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqahu, tun gabanin wannan yaƙin bai same ku ba, da ai kuna neman ina ma yaƙi ya zo ku samu shahada kuma min qabli an talqahu. Faqad ra'aytumuhu, ga yaƙin nan ya zo, ga mutuwar ta zo wadda ake samun shahada da ita, ga nan kuru-kuru kuna gani da idon ku, wa antum tanzuruna. To kuma ina za ku? Ina za ku? Har za ku gudu, ku gudu ku je ina? Ku ne kuke neman mutuwa don ku samu shahada, kuma ga mutuwar ta zo, shahadar ta zo, don me za ku gudu? Don me za ku gudu? Bismillah.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل.
Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. To in mun koma kan maganan da aka yi kururuwa lokacin da Mus'ab ibn Umairin ya zo ya tari Ibnu Qami'ata wanda ya ce zai kashe Annabi bayan ya ji masa ciwo a haƙori. Sannan da ya kashe Mus'ab ibn Umairin sai ya ihu ya ce ya kashe Muhammadu, sai shedan ya karɓa ya ta kururuwa, an kashe Muhammadu, an kashe Muhammadu, aka rasa yadda za a yi. Waɗansu suka ce a koma addinin mutan da a zauna lafiya, dama shi ya kawo mana wannan abu. Waɗansu suka ce in an kashe Muhammadu ma ai ba Muhammadu muke bautawa ba, Allah yana nan. To mun dawo kan wannan magana. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Shi Muhammadu ɗin nan ba fa shine Allah ba, a'a, shi matsayinsa shi rasulun, manzo ne na Allah, ba shine Allah ba. Allah ne kadai wanda baya mutuwa, shi ba manzo ne na Allah. Qad khalat min qablihi rusulu. Yanzu duk duniyar na akwai wani sauran annabi? Ai babu. Suna ina? Ai sun mutu. To da annaba ba sa mutu, ai da Muhammadu ya zo ya same su a duniya. Qad khalat min qablihi rusulu afa in mata, kuma dan ya mutu, aw kutila, ko kuma an kashe shi, in qalabtu ala aqabikum, sai ku juya ku jefar da musuluncin, ku koma cikin baya, ku koma baya ku zama kafirai. Dan ya mutu ko an kashe shi, dama shi ne kuke bautawa. Ai shi an aiko shi ne ya zo ya isar da aika kamar ƴan uwansa annabawa, yadda ƴan uwansa annabawa suka isar da aika suka mutu, al'umma suka ci gaba da aiki akan yadda aka koyar musu, haka shi ma in ya mutu ko an kashe shi, haka za ku riƙe addinin ku ci gaba da yin sa, tunda ba shine Allah ba. Wannan aya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna a Makka shekara 40 kamun aiko shi. To da aka aike shi ya shekara shekara 13 bayan aika, shekaransa suka zama 53 akan ramzin Ahmadu kenan. Ahmadu 53, in ka lissafa 53 zai fito cikin Ahmadu a hisabi. To nan in an kasa Qur'ani kashi uku, an saukar masa da kusan kashi biyu duka a cikin shekara 13 nan. Sai ya koma Madina ya yi hubbu wanda ba fakki, wato da ha da ba, shekara 10 kenan. To shekara 10 na hubbu ɗin nan da ya ƙara Ahmadu, to sai suka zamo nabi'u 63 kenan. To ya yi shekara 7 ya bar duniya. Randa ya bar duniya ya yi rashin lafiya na wajen kwana 13 hakan nan. To tun abin yana bin kwana-kwana har matan suka taru suka ce, yanzu ya Rasulullah mun yafe maka, ka zauna ɗaki ɗaya a maka jinya ya fi ka riga bin ɗaki-ɗaki kamar yadda kake lokacin da kana da lafiya. Mun yafe, ka zauna kai jinyar ka a ɗakin Aisha. Kuma ya zauna a nan yake jinya sallallahu alaihi wasallama. Wani lokaci da sauƙi, wani lokaci ba sauƙi. Abun ya same shi tun Laraba ƙarshen watan Safar, to har zuwa 12 ga watan Rabiul Awwal ran Litinin sallallahu alaihi wasallama. To a wani lokaci da sauƙi, wani lokaci ba sauƙi. Lokacin sauƙin ana jin daɗi, lokacin da ba sauƙi kuma gari duk ya ruɗe, musamman ranar Alhamis, sauran Juma'a, Asabar, Ladi, Litinin ya rasu, rannan garin ya ruɗe. Kowane titin Madina mutane suna zaune zugum suna kuka, suna zaune zugum suna kuka. Sai aka bashi labari, ya ce ku kawo rawani ku nannaɗe mini kaina, wane ka tokare ni, wane ka tokare ni, mu shiga masallaci. Aka shiga masallaci, ya zauna akan mimbari, ya ce jama'a a kira dukkan jama'an Madina a bubbuɗa kowa ya samu wurin zama, zan yi jawabi. Ya zauna ya jawabi alaihi salatu wassalam, yana cewa na ji abin da ya same ku. Wai kuna tsoron kada annabin ku ya mutu. To annabin waɗanda mutane ne ya dawwama, na ku zai dawwama. Kamar yadda annabin mutane, annabawa mutane suka mutu, kuma na ku zai mutu. Amma ina muku wasiya da kaza da kaza da kaza, yana lissafi. Yana ambaton malaman Alkur'ani, kowa ya kiyaye su, duk wanda ya ji su girma ya bani girma, suke ɗauke da abin da Allah ya kunta shi. Duk wanda ya so su ya so ni. Na muku wasiya akan malaman ilimi, suke bayanin abin da Allah ya aiko ni da shi, Kowa ya so su ya so ni, kowa ya girma su ya girma ni, kowa ya ƙi su ya ƙi ni. Kuma ne muku wasiya da mata, mutane ne waɗanda Allah ya halatta muku su da sunansa, kuma mutane ne waɗanda suke an halicce su da ƙashin haƙarƙari. Ka san ƙashin haƙarƙari kullum a tankware yake, musamman ma ta wajen kansa. Kuma na roƙe ku, ku kiyaye bayi. Bayi mutane ne ƴan uwanku, Allah ya mallaka muku su. Ku ba su abinci irin na mutane, ku tufatar da su tufa irin na mutane. Yayi wa'azi, yayi wa'azi, ya koma. Kuma na roƙe ku, ku kiyaye bayi. Bayi mutane. To amma da daddare sai abin ya dawo, sai matar ta riƙa cewa yau ba za mu iya kwana ba fitila ba, zan nemo lagoni da mai, ciwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu kwana haka ba. Aka kwana. To da gari ya waye sai ya samu sauƙi har yanzu. To a cikin waɗannan lokacai, wani lokaci yakan ce Abubakar ya mana sallah, Abubakar ya mana jama'a sallah. To shikenan da safe sai ya samu sauƙi, sai ya ce a jera sahu, a jera sahu, aka jera sahu, ya yaye labule, yana kallon jama'a, jama'a suna kallon sa, yana kallon jama'a, jama'a suna kallon sa, yana musu magana, yana murna, yana jin daɗi. To shikenan sai da aka gama sallah sai Abubakar ya zo ya masa bankwana, ce ya Rasulullah, na ga yau ka samu sauƙi, zan koma Aliya wajen matata Bintu Kharija. Wato yana da matarsa a Aliya a wata unguwa a Madina, ita ma can take zaune. Ya koma can. To kuma kamun hantsi sai rashin lafiya ya dawo, kuma ya yi tsanani ran Litinin ɗin. Da ya tsanani ya ce a kawo masa ruwa, a kawo ruwa, yana sa hannu cikin ruwan yana Allahumma rafiq al'ala, yana ce ku kawo mini tawada da alƙalami in muku rubutu abin da in na rubuta muku ba za ku ɓata ba a bayana. Umaru ya ce jama'a ku dakata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana jin zafi ne shi yasa yake faɗin haka, ai rubutu an riga an gama mana tun da ka zo mana da Alƙur'ani.
Allahu akbar.
To yana ana nan, ana nan dai halayen, sai dan uwan Aisha yana wucewa yana riƙe da aswaki, sai manzo Allah ya masa haka, wato ya nuna. Sai Aisha ta ce kana son a baka aswakin ne? Yace ya nuna da kansa, ta karɓa, ya sa a bakinsa, ta ce kawo in tauna maka, ta tauna, ta bashi. Tun da ƙarshe sai ya rasu. Da ya rasu sai duk gari gaba ɗaya, waɗansu ba sa iya magana, wasu ba sa iya tashi, waɗansu hankalinsu ya ɓace. Kamar sai na Umaru ya zo masallaci ya ce duk mutumin da ya ce annabi ya mutu zan kashe shi, munafiki ne, annabi yana nan da ransa. Kuma Musa ma yake zuwa ya kwana 40 wajen Allah ya dawo, balle annabi Muhammadu yana nan da rai, duk munafikin da ya ce annabi ya mutu zan kashe shi. Ya zare takobi ya tsaya. To sai aka samu damuwa, ga masu cewa ya mutu, ga babban mutum wanda ba kamar sa bayan Abubakar ya ce ƙarya ne. To sai aka je a kira Abubakar, a kira Abubakar daga can anguwar da yake, ya zo, menene ya faru? A ce ai gari ya ruɗe, an ce wai annabi ya rasu. Umar kuma ya ce ƙarya ne. Ya ce yana ina ne? Aka ce yana ɗakin da yake. Ya shiga, da ya shiga ɗakin ƴarsa, ɗakin Aisha, ya buɗe fiskar, ya ɗora fiskarsa akan fiskar manzon Allah, ya ce kana da ƙamshi ya Rasulullahi, lokacin da kake rai kana da ƙamshi, lokacin da kake rasu. Sai ya zo masallaci, sai ya hau mimbari, yana cewa ya gode wa Allah, alhamdulillah, kaza kaza kaza, ya gode Allah, yana cewa ya gode wa Allah da ya saukar da ayoyin innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma Muhammadun, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Yi ta karanta ayoyi irin waɗannan. Ai dama Allah ya ga mana Qur'ani, to duk wanda dama Annabi Muhammadu ne Allahnsa ya daina sallah yau, Allahnsa ya mutu. Amma wanda yake bautawa Allah ne, to Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah yana nan baya mutuwa, wanda ake masa bauta.
Ai dama Allah ya gaya mana innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Annabi zai mutu, kowa ma zai mutu, kullu nafsin za'iqatul mauti. Kuma ya ce mana ma Muhammadu la rasulun qad khalat. Shi kan sai Umar ya jefar da takobi ya ce wallahi waɗannan ayoyi da Abubakar ya karanta kamar ban taɓa karanta su ba.
Allahu akbar.
Shi kenan sai aka sallama wa ikon Allah, aka iliran nan. To sai aka yi ta maganganu, to ya za a yi, ya za a yi? Sai mutanen Lansaru suka ce yadda za a yi dai, tun da dama annabi ya zo da jama'a, ya zo da addini, mu ne masu gari, a cikinmu za mu samu wani mu naɗa tun daga yanzu. Suka je suka yi shawara, sai aka gaya wa muhajirai haka, sai suka tafi da Abubakar. Umaru ya je ya ce, suka ce za mu naɗa Sa'adu bnu Ubada. Sai muhajirai suka ce a'a, ba haka ba ne. Abubakar ya ce ku Lansaru ne, mu muhajirun ne, ba za mu raba san. Suka ce to in ba haka ba, fina amiru fikum amiru, ku ku yi sarkin ku, mu ma mu yi sarkin mu, sarkin muhajirai, sarkin lansar. Ka ce a ba za mu raba kalmar jama'an musulmi ba, mutum ɗaya ne dai zai zama sarkin musulmi, magajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar ya ce ai Ubangiji ya ce a cikin Alqur'ani: lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kuma ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ku da mu'minai ne, awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan, awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan. Mu ko mu ne sadiquna. To Alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, mu'minai su bi sadiqai. A cikin mu muhajirun ne za a zaɓi wanda zai yi jagora. Umar ya ce Abubakar, kar ka yi dogon magana, yadda Allah annabi ya zaɓe ka kai mana sallah yana da rai, kawo hannu mun zaɓe ka, kai ne shugabanmu cikin harkar mu. To daga nan sai aka zauna aka yi ta mubaya'a wa sayyidina Abubakar har dare ran Litinin, Talata. To washe gari Talata har dare sai Abbas ya ce shin me muke jira da manzon Allah ne? Haka za mu bar shi ba za mu masa kabari ba? Haka za mu bar shi ba za mu masa kabari ba? Ba dai wanda ya tunani zai masa kabari. To za ka ce ai ya kamata a masa kabari. To da dare washe garin Laraba sai aka ɗauko fari ne aka ce to kabarin da za a yi akwai kabarin mutanen Makka, akwai na Madina, wanne ne za a yi ne? Shin a binne shi a nan ne garin nan ko a kai shi Makka ne garin kakanninsa? Sai wani ya ce na ji manzon Allah yana cewa annabi inda ya rasu na ake masa kabari. To shikenan sai aka zartar da wannan, aka ce to maganan kabari irin na shakku za a yi ko lahadu za a yi? Aka ce a kira su dukan su biyu, duk wanda ya fara zuwa a yi nasa. Sannan aka tona kabari sallallahu alaihi wasallama, aka shimfiɗa katifa, aka yi masa wanka, aka yi masa wanka. Shikenan aka yi ta tun ran da rasuwan ta zo ana ta shiga ne ana ta yin sallah. Tun daga Litinin din masu mubaya suna mubaya, masu zuwa sallah suna zuwa sallah, tun Litinin, Talata din har zuwa Laraba da dare. To inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah yana yin salatin sa wa Muhammadu, mala'iku suna yin salati, mu'mina suna shiga suna yin salati, suna sallah. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Aka yi tai, aka yi tai, ba dai ba taru dai an ce wannan yi shugabanci ai sallan jana'iza ba, duk jama'a shiga suke suna sallah, suna salati, suna fitowa, maza da farko, mata da ƙarshe, yara kuma da ƙarshe. Wannan haka aka yi. Wannan yana nuna ƙarfin imanin Abubakar. Kun ga ƙarfin imanin Umar yadda ya kai, amma sai abin ya mai da shi hankalinsa bai iya ya tsaya ba saboda girman bala'in. Babban musiba ba kamar rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wata rasuwa in ba ta manzon, duk bala'in da ya samu ne bai kai kamar wannan irin bala'i ba na cewa manzon Allah ba shi zai alaihi salatu wasallam ya kaura ya koma lahira. Aw ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Anan masu yin hujja da cewa wai ba a ganin annabi bayan annabi ya rasu, wai da ana ganin annabi bayan annabi ya rasu, wannan jayayya da aka yi ta yi, za a kai shi Makka ne, za a kai shi Madina ne, za a yi masa shakku ne, za a yi masa lahadu ne, ai da ya faɗi yadda za a yi. Kuma bayan lokacin da aka zaɓi Abubakar da aka yi jayayya, Banu Hashim suka ce a zaɓi Aliyu, har aka zauna wata 6 ana kaiwa da kawowa tsakani, maganan gado ne, maganan khalifanci. Ai da annabi ya fito ya raba wannan Wannan gardama tsakanin yassa da abokinsa Abubakar, suna faɗin waɗannan hujjoji abin da ba sani ba. Annabi ya riga ya ba da ma'auni: man ijtahada fa asaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta falahu ajrun wahid. Duk wanda ijtihadi in ya gane gaskiyar da Allah yake nufi lada biyu, in ya kuskure lada ɗaya an yafe masa. Annabi ya riga ya ba da wannan ma'auni. To duk abin da ya faru ai kaga ijtihadin ne zai yi, amma annabi an ce ya rasu. To daga baya sai aka zo ana jayayya, shin Aliyu za a zaɓa ko Abubakar za a zaɓa? An yi jayayya akan wannan. Banu Hashim sun ce a zaɓi Aliyu, sauran jama'a gaba ɗaya sun zaɓi Abubakar. In wannan jayayya ce annabi ya fito ya raba, ai maganan khalifanci ta ƙare, tun da ka taso komo ka rige abunka.
Wallahi.
A ba wani maganar khalifa, dama muna ce ka rasu ne, amma tun da kana nan ba maganar wani khalifa, kai ne mai abunka. Kaga an huta kenan da cewa ma wani ya zama khalifa, tun daga annabi ya dawo yayi magana. Ko kuma a maganar gado, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ce duk wanda ijtihadi in bai kuskure ba lada biyu, ya kuskure lada ɗaya. Abubakar ya ijtihadi ya samu lada biyu, ya ce nanu ma'ashul lambiya la nurasu kuma tarnahu wa sadaqatun, mu annaba ba a gadon mu, hadisi ne, duk abin da muka bari ba a gado. Fadima ta ce a'a, ana gadon annaba, wa warin Sulaimanu Dawuda. Aka ce a'a, abin da Sulaimanu ya gada annabci ne da ilimi da hikima da shari'a, ba fa fahamna ha Suleiman, ba wai gadon dukiya ba ne, tunda su ƴaƴansa 19 ne. Kaga nan an yi ijtihadi, Fadima ta samu ɗaya, shi Abubakar ya samu biyu. To in annabi ya fito ya ce ke yarinya, ke yarinya, wannan fa abokina ne, ki masa ladabi. Kai kuma Abubakar ka dube ni wajen yarinyan nan, ƴata ce, yankin jikina ne. In ya fito ya faɗi haka akwai sauran gado? Ai ya fito maganar gado ai ta tashi tunda ya fito ya yi magana. To haka kuma wajen shiga Sham, waɗansu a shiga ba komai, waɗansu a akwai bala'i a koma. In annabi ya fito ya raba wannan rikici, nan ma sai a ce ba mu yarda ka koma ba, tunda dama muna ce ka rasu ne. Kaga nan duk abin da ya faru, in annabi ya fito ya yi magana a lokacin, za a ce ashe abin da Umaru ya faɗa gaskiya ne, dama Umaru ya ce bai mutu ba, yana da rai zai dawo, gashi ko ya dawo. To Abubakar abin da ya faɗa ya zama kenan ƙarya? A'a, Abubakar ai baya ƙarya, sunansa As-Siddiq. Idan Abubakar an dangana masa ƙarya, ba jagora duniya kenan, ba jagoranci kenan duniya, jagoranci ya rushe, domin jagora makareci ba jagora.
Babu.
Jagoranci ya rushe inda aka ce makareci shine jagora. To saboda haka ya kwanta ya yi shiru din, ya bar su da ijtihadi shi yafi. Amma daga ba su Imran Husaini su gan shi, ko Usman ya gan shi, ko wane ne ya gan shi, wannan ba wani rikici, lokacin rikicin ya wuce. Ko kuwa Usman, Shehu Usman Dan Fodi ya gan shi a Degel, ko Shehu Tijani ya gan shi a Morocco ko Algeria, ko waɗansu gan shi a Misira, ko waɗansu gan shi a wani wuri, wani duk ba lokacin rikici ba ne. A lokacin bayyana karama ne da bayyana mu'jiza. Mu'jizar manzon Allah in ta bayyana shi, kai kana da karama zaka gan shi. In mu'jizarsa bata bayyana shi ba, komai karama ka ba za ka gan shi ba. In kuma mu'jizarsa ta bayyana shi, baka da karama ba za ka gan shi ba. Kamar dai akwatin talabijin ne da gidan talabijin. Mu'jizar mu ajiye ta a talabijin, idan ana yin shirye-shirye a gindin talabijin can, to in kana da talabijin a gidanka, in ka buɗe wannan gurin to za ka ga abin da suke yi. Amma in can gidan ba su buɗe ba, to wajen mu'jiza kenan. Ko ka buɗe naka sai ka ga shu shu shu, ba za ka ga komai ba a ciki. In ko can sun buɗe, amma kai talabijin ɗinka ya ɓaci, ko ka buɗe ba za ka gani ba, ko kuma baka da lantarki, baka da abin wutan nan, duk ba za ka gani ba. To haka in mutum in ba shi da kuɗi a banki, ba shi da kuɗi a bankaɗe, kare ce kowa ma haka ne. Kai wa kanka hukunci, kamar mutane kowa da nasa hukunci. Rasulullah shakirin wa kayyin min nabiyyin qutil. Ya kare.
Zuwa ga shehi, bayan gaisuwa ta da fatan alheri zuwa gare ka, ina son kai mini bayanin hukuncin itaciya wacce ta fito a cikin makabarta kuma tana da ‘ya'ya masu daɗin ci. Shin za a yi amfani da ‘ya'yan?
A ai ko kashi aka zuba wa gero, in geron ya nuna za a ci. Taki kenan ko?
Eh.
To ko kashi aka zuba wa gero, in geron ya nuna za a ci. Ko kashi aka zuba masara, in masarar ta nuna za a ci. Ai shi wanda ya rasu ya rasu abinsa. Ba ai ba shine ya fito cikin 'ya'yan itacen ba ai. Ba kuma jininsa ba ne.
Haka kuma hukuncin hatsi idan ya fito a makabarta din, za a yi amfani Na'am.
da za a ci. Amma ana tsoron yin shuka akan makabarta don kar a taka kabari.
Na'am.
Akwai hadisin mutum yadda yake da alhurma lokacin da yake da rai, haka yake da alhurma lokacin da ya mutu.
Na'am.
Kar a taka shi.
Na'am. Kuma Allah akan Allah an ce zakka sai a samu dami 10 shine zai ba da buhu 5, sannan sai ya samu hatsi ya kai buhu 5 ya isa a yi masa zakka. To gashi kuma dami 10 baya yin buhu 5 ɗin. To shin a cikin dami 10 za a fitar da zakka ko a cikin buhu 5 za a fitar?
Shi abun aunawa an ce dai ko mu'asharat goma goma, ko buhu ko buhu ne kake da su, ko wani buhu 10 buhu ɗaya, ko damuna ne kake da su, ko wani dami 10 dami ɗaya, ko kwanduna ne, ko wani kwando 10 kwando ɗaya. Amma ainihin abun noma idan bai kai wuski 5 ba, kowane wuski 5 ɗin nan yana da sa'i 60 60, ka ƙirga 60 60 sau 5, in ya kai 60 60 sau 5 ya isa zakka. In bai kai ba, duk abin da ka bayar kashe zakka ne, sadaka ne, Allah ya karɓa.
A kuma yake mutum ne a cikin azumin nan sai ya hau sama ya faɗo kansa ya fashe, wai yaya azumin sa yake?
Ai kansa ya fashe, ai ya mutu ma balle maganan azumin sa, tunda kansa ya fashe kamar ai ya mutu kenan balle azumin sa. Allah jikin Nuhu Wali ya rasu, Alhaji Nuhu Wali, karanta masa Fatiha mara da salatu Fatiha 11, Allah jikansa.
Amin.
Allah jikan mu.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim.
Eh, kowa ya karanta, kai kuma kana tambayan.
To, bismillah.
Nuhu Wali za a yi wa addu'a.
Nuhu Wali.
Alhaji Nuhu Wali na Kano, wani malami ne sahibin shehu.
Fatiha mara ɗaya, za ta fatiha 10.
An riga an ji wannan, kai karanta naka.
Zuwa ga shi, tambaya ta ita ce, ne gaskiyar kisar da aka ce an yi wa Alfazazi a game da yadda ake cewa wai ya taho ina rera shi yaban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama zai shiga Madina, amma manzon Allah ya ce kar a bar shi shiga, sai aka kashe shi. Wai gaskiya ne an kashe shi kafin shiga Madina?
Bai samu ma fitowa balle je Madina ai. Wato bai je Madina ma balle a kashe shi. A ƙasar su Andalus, wato Spain Sahara, can wajen Madrid, can ne ƙasar su. Bai je Madina, bai samu zuwa Madinan ba. Duk wannan mutane suke faɗi haka.
Na'am. A Allah zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri. Ni ne nake da mata guda biyu. To wannan na je kasuwa na dawo, su duka suka biyo turaka na suka min sannu zuwa. To bayan sun min sannu zuwa, wacce nake kwana a ɗakin ta sai ta tafi wajen aikin abinci. To sai ɗaya kuma ta zo gare ni, ta bukace ni, na biya mata bukatan ta. Shin yaya al'amarin yake a gare ni?
Wato an zalunci mai kwana, an zalunce ta, amma kuma ba zaluncin ne wanda zai kai a yi masa hukuncin kaza ba. Wato duk namijin da ya ɗauki kwanan wata mace kishiya ya baiwa wata, to ya zalunci watan, amma ba zalunci wanda za a kai kotu a yi shari'a ko a yi kaza a yi kafara, babu wannan. Amma dai ya yi zalunci, ba a yin haka.
A zuwa ƙarshe bayan gaisuwa ta da fatan alheri.
In mai kwanan ne ta bayar, ko kuma ta yi tafiya, ko kuma ba ta da lafiya, ko kuma ta rufe kofanta ta hana a shiga ɗakinta.
Ina so malam yi mini bayanin wani al'amari da same mu. Shin ya halatta a yi juma'a ƙarfe 8:30 na safe ko ƙarfe 9?
Karfe 8:30 A wace ƙasa?
na safiya. A nan garin akan kallon a nan.
Karfe 8:30?
Eh.
Ai mu a Bauchi ƙarfe 8:30 ko idi ba mu yi ba lokacin.
To.
Balle juma'a. Shi ko ita juma'a kuma gajiyar sallar azahar take gado.
Na'am.
In lokacin azahar bai yi ba dai ƙarfe 8:30, ai lokacin juma'a bai yi ba a cikin dukkan al'umma gaba ɗaya.
Na'am.
Wato lokacin in ka dubi rana a lokacin, ai tana gabar ne, bata zo tsakiya ba balle ta yi zawali. Juma'a ba ta yi ba, amma wanda wannan sallah dai ya yi nafila ne irin na walha, amma juma'a ba ta yi ba.
Na'am. A zuwa ga malam Sheikh bayan gaisuwa
Irin wannan waɗansu abubuwa ne masu rushe addini, waɗansu mutane ne waɗansu ake hayan su don su rushe addini, su haɗa mutane faɗa. Ba addini ya dame su ba, rushe addini. Wa ya taɓa ji ko wa ya taɓa gani ana sallan juma'a da walaha? Ƙarfe 8 walaha ma bata ƙara cika ta yi ƙarfi ba.
Sai a nan Kaduna. Zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fata alheri, Allah ya ƙara maka himma.
Ne irin waɗannan.
Ina hukuncin wanda ya kwana 3 bai yi wazifa ba, kuma bai yi ramuwanta ba, kuma don Allah ina roƙon malam ya mana addu'a.
Lalle mutumin nan ya rama wazifa kwana 3 lalle, kuma kar ya sake yin irin wannan saki, sai dai in rashin lafiya ne ya same shi, amma kada ya yarda ya har kwana 3 bai wazifa ba, kuma in bai bari lalle ya rama, haka lazimi. Zikirin juma'a ne dai ba a ramawa, sai kun su ne ya kamata a rama shi juma'a.
Alhamdulillah.
Allah ji kan murigayen mu, Allah ya samu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imani mu, kiyaye mana ƙasar mu, kiyaye mana addinin mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ji kan malaman mu da malaman malaman mu, Allah ya ji mu da iyayen iyayen mu, Allah ya ji musulmi maza da mata, rayu da matattu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya biya bukatun mu da wanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu alherin duniya da na lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.